Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato MDTV Hausa, ta wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na masana'antar Kano da haka zalika wajen masana'antar Kano, labarin abun ban al'ajabi, abun ban mamaki, wani sa'in kuwa har ma abun ban dariya. Yau dai muna ɗauke da labari ne a dangane da shahararren jarumin nan na masana'antar Kano, wato Adam A. Zango, duba da yanayin yadda ya yi matuƙar kashe kuɗi ga masoyiyarsa, wato a ranar birthday ɗinta, Sama M Inuwa. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, sai ku fara danna mana ƙararrawar sanarwa gami da subscribers, wannan yake ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Babu shakka idan ba ku manta ba, jaruma Samha M Inuwa ita ce wacce ta ƙauran suna ɓangaren TikTok wajen yaga dala, yadda ta fito yanzu kuma take bayyana irin jin daɗinta da ƙaunarta ga jarumin Adam Zango a shafin nata na sada zumunta. Jarumar ta bayyana hakan ne bayan sakin wani faifan bidiyo da ta yi take magana akan cewa ita fa daga yau ta daina TikTok domin kuwa aure za ta yi. Ashe jarumar ta yi hakan ne domin tsokanar mabiyan nata. Haka zalika sai daga baya muka gano cewa gafa inda hankalin nata ya karkata, inda daga bisani ta ɗauki bidiyon ta ta haɗa da nata da na jarumin Adam A. Zango ta ɗora a shafin nata na sada zumunta, sannan ta yi wani jawabi akan wannan hoton na bidiyo yayin da take bayyana wa duniya cewa babu shakka hanta da jini ba isa an raba su ba, ta yi ga wanda take sa ran za ta aura, wato jarumi Adam A. Zango. Haka zalika ta bayyana soyayyar ta ga jarumin Adam A. Zango a shafin nata na sada zumunta yayin da ta samu korafe-korafe akan wannan lamari. Tun a wancan lokacin mabiyan nata wasu na ta yi mata fatan alkhairi, wasu kuwa akasin hakan. Sai dai kuma babu shakka mutane suna ta zuba ido su ga jarumin Adam A. Zango zai taya murnar birthday ɗin nata ko kuma zai ƙi, wanda daga ƙarshe dai ya taya ta murna gami da yi mata kalami tattausa, ita kuma ta mayar masa ita ma da comment ɗinta tattausa. Yayin dai da wannan abubuwa suke ta faruwa, daga gefe masoyansu sun zuba masu ido duba da yanayin suna son Samha M Inuwa, haka zalika suna son Adam A. Zango. To wannan al'amari ne wanda yake kasancewa a yanzu haka tsakanin Samha M Inuwa da kuma shi kanshi jarumi Adam A. Zango. Sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, MDTV Hausa, muna tare da ku.